Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kafa tarihi inda ya zama shugaban Afirka na farko wanda kamfanin Twitter ya goge saƙon da ya wallafa, inda yake cewa zai koya wa yara masu tada ƙayar baya hankali da harshen da za su fahimta, wanda shi kuma Twitter ya ce hakan ya saba wa ka'idojinsu. Hakan ya sanya matasa da yawa a Najeriya, musamman 'yan kabilar Igbo, suka yi ta kai ƙarar da saƙon da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wallafa, inda suka zarge shi da yunkurin aikata kisan kiyashi. To a baya dai Twitter ya goge saƙon da shugaban Amurka Trump da shugaban Brazil Bolsonaro da kuma shugaban Iran Khamenei suka wallafa. Hakan ya sanya a Najeriya, ministan yaɗa labarai Lai Mohammed ya zargi kamfanin Twitter da nuna bambanci, inda ya zarge shi da aikata hakan a lokacin zanga-zanga ta EndSARS. Shin menene ra'ayinku game da saƙon da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wallafa da kuma matakin da kamfanin Twitter ya ɗauka a kansa? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.